Al'umma da dama a jihar Kano da ma Najeriya suna so su san ranar da aka yanke domin yanke hukuncin shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Kamar yadda sanarwa ta gabata, al'umma da dama sun wallafa a shafuka da dama na sada zumunta inda aka ayyana ranar 14 ga watan Nuwamba na shekara 2023 a matsayin ranar da za a yanke hukunci a babbar kotu, wato mai sauraron ƙorafin zaɓe dangane da zaɓen gwamnan jihar Kano. To sai dai kuma wannan rana ta zo ta wuce ba a ji ba, wasu kuma da dama suka ayyana ranar Alhamis, wato ranar 16 kenan ga watan Nuwamba, a matsayin ranar da za a yanke wannan hukunci. To amma gaskiyar magana shine har yanzu kotun bata ayyana wata rana tsayayya da ta tabbatar da ita a matsayin ranar da za ta faɗi sakamakon wato shari'ar da ake tafka ba tsakanin wato gwamna da yake kai a yanzu na jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma takwaransa mai nema, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda kotun sauraron korafin zaɓe ta jihar Kano ta ayyana shi a matsayin wanda shine ya lashe zaɓen, ba Abba Kabir Yusuf ba. Ko a safiyan nan mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano din, wato Dr. Bature Dawakin Tofa, ya wallafa a shafinsa inda ya bayyana cewa har kawo yanzu ba a da tabbacin ranar da kotun ta ayyana, amma dai za ta bayyana wannan sakamako daga nan zuwa kowane lokaci. A biyo ma shiri na gaba domin samun sabon labari da ɗumi sa daga tashar mota ARA Digital, wanda yake na gaskiya babu tsofani a cikinsa.